Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Kamar yadda muka saba shigo da waɗansu abubuwa da za su taimaka al'umma. Yau kuma wani ɗan uwa ne ya yi tambaya akan malam, maganin ilimi fa. To duk wanda ya kai mai tambayar maganin ilimi ya san ba zai wuce maganin neman basira cikakkiya, a riƙa samun basira. Shine kawai tambayar da mutum zai yake yi. To idan aka sami matsala na rashin fahimta, ko kuma matsala na rashin riƙe abu, ko kuma matsala na takuruwar ƙwaƙwalwa a lokacin da ake shigar mata da wani abu, ina nufin lokacin da kake karatu ka ji gaba ɗaya ka gaji, ko kuma gaba ɗaya ma ba ka son ka ji karatun, ko kuma gaba ɗaya ma kai dai gashi nan dai kamar ba abin da yake ma daɗi. To idan ka samu kana samun wannan, je ka ka nemo, akwai wani ɗan itaciya da ake kiransa da kurinjal. Sannan akwai kayan ƙanshi kamar su citta da masoro da su kanumfari, a haɗe su da wannan kurinjal ɗin, a niƙe su, a riƙa a samu zuma, a haɗa su, a kwaɓa su, a riƙa shan babban cokali kullum da safe, cokali 2, babban cokalin nan 3 idan an zo kwanciya. To duk akwai waɗansu hole a ƙwaƙwalwa da ake samu suna iya rufewa ko su riƙa hooking, ana kiran awareness, memory da skilled movement. To idan waɗannan hole ɗin suka rufe, to ko kuma suke da problem, ko kuma ba sa samun umarnin ƙwaƙwalwa wajen riƙewa da kuma sanin cewa wannan ma na riga na san shi, ko kuma daɗa riƙe shi zan yi, ko kuma wani abu da sauransu. To wannan hole ɗin, idan kana shan waɗannan su kurinjal ɗin da kayan ƙanshi da zuma, to zai taimaka wajen wankewa ƙwaƙwalwarka da duk abin da ya shafi matsalar ƙwaƙwalwa. Kai idan aka sami matsala na taruwar majina a gurbin ƙwaƙwalwa ma, ana iya samun matsala na rashin fahimta. To a cikin wancan haɗin na kurinjal da kayan ƙanshi da zuma, ɗebo ɗan fulasko ko cokali ɗaya ne ka zuba a ciki, za ka fitar da wannan majina kuma basirarka za ta ninku. Yara waɗanda suke fama da matsala na rashin fahimta da manya ma, to idan suka yi amfani da wannan za a samu cikakkiyar nasara da izinin Allah.